Kafa ma ƙasashen duniya yake cikin Qur'ani, yake cikin hadisi ba. Kuma na san yanzu akwai dokokin da akwai tsarin da nan in na tambaye ka ko zan yanka ka, ba ka musu a Qur'ani ba ka musu hadisi ba, kuma baka saka ce haramun ba ne. Ko in baka misali?
Bari maka bayani. A'a, bari baka bayani.
A in kana son misali in baka.
Kar kai gaggawa.
Yawwa.
Wato shi malami kowane lokaci in mutum yana magana da shi, yana magana da shi ne a inda ya san cewa shi wannan kai ka san cewa yanzu ba zan zo in ce tsarin wato ainihin kaman waɗansu abubuwa, misali kamar yadda Imamu Shankiti ya raba a cikin tafsirinsa, ya ce abin da muke cewa a ƙawaninul wada'i kafirci shine abin da ya shafi dokokin da Allah ya yi, wani ya zo ya canza su da wani doka, shine kafirci.
Eh. Eh, eh. Eh, eh. Eh, wanda iya, eh. Eh. Eh.
Amma zamantakewa mutum ya tsara ba za mu ce laifi ba. Kuma a matsayina na mai karatu, a matsayinka na mai karatu, ko ba haka ba?
To alhamdulillah mun daidaita ke. A to mun daidaita. Ni dama a'a ka zo point.
A tsaya, tsaya an gama bayanin mana.
To bismillah.
Tsaya an gama bayani mana.
Na to bismillah.
Wato kai so kake ka samu fahim ka halatta sauran?
Eh. A'a, ba wai da duka ai ni da kai ma na ce maka akwai shirka.
To yau
Mun daidaita yan majalisa da wanda ba yan majalisa ba.
eh, muje shikenan, ka biya ko ma menene ne ka biya buƙata.
Ka gane? Da wanda ba yan majalisa ba. Yawa, to abin da yake na shirka ɗin nan in akwai shi.
Mhm.
Eh?
Au baka yadda akwai ba?
Sai a kawo a ka saurara mana, ai muna zuwa koyi sai a yi ƙoƙarin a nuna musu shirka ne, ba za a ce musu kafirai ba, ba za a ce musu mushrikai ba, tunda da ni da kai mun yadda ba takfiri na muayyan, sai a wayar da su kai.
Faddal. Eh. A'a. Ka gane bai kamata ma mu kawo batun takfirin muayyan ba.
Ha?
Yanzu muna magana akan tsari.
An aka ce shirka ai kafirci ne, ko ba kafirci ba ne?
Eh, to amma yanzu kai ina zuwa.
To in ka ce musu kafirai, to kenan ba kafirai ba ne ba ko? Yanzu mun yadda.
Fata na kai Ahlus sunna wal jama'a ne. Ko ba haka ba?
A to yadda ka saka ni.
Eh to abin da na san ka ba shi zan faɗa ba.
Yadda ka saka ni.
La uzaki ala ahad.
Yawwa. Ya to.
Fatanka ni Ahlus sunna wal jama'a ne.
Eh, haka nake fata ni kam, haka nake fata.
Yawwa, to kai ma naka fata ne, nawa fata ne.
Na ni alhamdulillah.
Ko ba haka ba?
Eh, eh.
To tun da haka ne, idan Ahlus sunna dan uwanka ya ce abu kaza shirka ne, za ka fara zargin sa, ye ka ce wa mutane mushrikai?
Eh. A ya dangana bayanin da yayi, ya dangana bayanin da yayi.
Tun da ka san dan Ahlus sunna.
Don akwai jama'atu takfir wal hijra.
A'a, in ka san mutum Ahlus sunna ne.
A'a, sanin mutum ahli sunna ba zai baka abin da ke zuciyarsa da yadda yake tafi da al'amura ba. Ahli sunna na nawa ne?
Ai dama kai zuciya, aikin zuciya za ka yi?
A'a, saurara malam. Ahli sunna nawa ne suka kauce wa manhajin ahli sunna kuma suna kiran kansu ahli sunna? Nawa ne? Kai yanzu duk a ta asha'ira kiran kansu ahli sunna.
Wanda ka sani.
Su baye suna kiran kansu menene?
Yanzu
Ahli sunna. Saboda haka nan dan mutum ya iddi'a'in cewa ahli sunna ne, ba dai ya sa ka yadda ahli sunna ba ne sai in kaga manhajin sa ya dace da ahli sunna.
to nan
Nan abin da nake cewa Muhammad Yusuf, ka ce mashirka ɗin nan ka kawo mana shi, ta yi abin da kake ganin sa shirka ne ba shi, eh, ka shi ne ke son kawo.
ni in ina zuwa. Oh, shirkan zan kawo? Masha Allah, dokoki waɗanda suke hannun majalisa wanda ya shafi rayuwar mutane, wanda ya shafi jinin mutane, wanda ya shafi dukiyar mutane.
Yawwa. Eh, na'am. Eh, eh, na'am. Eh, eh, eh,
Abin da za a hukunta mutum akan dukiya, ko abin da za a mutum akan dima, ko abin da za a hukunta mutum akan abin da ya shafe su wanda akwai dokan Allah a kai.
eh, eh,
Sai ya zama dokan majalisa ne yanzu ake aiki da shi.
eh,
Wannan ɗin shirka ne, ba ma shirka ba, yin tarayya da Allah ne a aikin da Allah ne ya kaɗaita kamar da malamai suka yi bayani.
eh. Nan abin da nake cewa ba, waɗannan dokoki da ba a yin su na kisasi da huɗu da komai, dalilin da yasa ba a yin su, kai ka sani, ni na sani, mai sauraro ma ya sani, saboda ba a ɗabbaka shari'ar musulunci 100% a ƙasar nan, kowa ya riga ya sani.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Saboda hakan nan maganan yanke hannu ma in kai bai taso ba, maganan haddi na shan giya bai taso ba, maganan rajamu bai taso ba, domin duk gwamnonin ma da suke ce za su yi aiki da shari'a din ba su ɗabbaka wannan ba.
Mm. Mm. Mm.
Kaga ya nuna maka ba a shari'a.
Mm. Mm.
To tunda ba a shari'a, dokoki ne suke kawowa daga wurinsu. To yanzu dokokin nan sai mu rarrabe su, wanne ne shirka, wanne ne ba shirka ba.
Mm.
Magana da nake so mu kenan.
Mhm.
Amma mun tabbatar da hududu kan ba a yi tunda ba shari'a ake yi ba, amma dokokin su nan wanne ne shirka, wanne ne ba shirka ba.
Wanda ake a madadin hudud ɗin shirka ne.
A'a, baka fahimce ni ba.
Mhm.
Na ce ba, ai dama hudud ɗin nan ba a yi saboda ba a shari'ar musulunci. Da ni da kai mun yarda.
To tunda ba a yi, tunda ba a yi ana neman shine akwai abin da ya shine akwai abin da ya kofe gurbin su.
Yanzu ai mu muna so a yi, su ba muna so a yi ba, kana so a yi shari'a. Eh, akwai abin da ya kwafe su.
Shi wannan abin da ya kofe, ba kana neman yi kan bayanin shirkan ba, wannan abin da ya kofe gurbin su shine shirka.
Shine eh, yana nema kan bayani. Eh, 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 to shine muka ce ba abin me gurbin su kawai bai isa ya zama shirka.
Mhm. Mm. Yawwa, dalili eh, sai ka kawo.
Ka san dalilin da yasa bai isa? Domin abin da suka kawo ɗin nan wadda shike ba na shari'ar musulunci ba, dole sai mun ba su uzuri.
Mm. Mm. Mhm.
Uzurin da mu ba su shi, me yasa suka kawo wani abu suka maye? Shin wanda suka kawo suka maye na Allah ɗin nan akan sun yadda na sabo wanda suke da wurin su na yafi na Allah, ko daidai yake da na Allah, ko ba daidai yake ba?
Mm.
Domin waɗannan ayoyi mu samu inda da mu saka su: wa man lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun.
Mm.
Dole sai mun tantance shin waɗannan abubuwa da suka kawo suka zama ga su sun maye na Allah, shin sun yadda da su, ko ku a'a saboda kwaɗayin abun duniya, ko neman salari, ko jahilci, ko wani shubha, Dole wannan sai mun tantance tukunna kafin mu iya ba su hukuncin cewa ko sun yi shirka, ko sun yi kafirci, ko sun yi ilhadi.
Mm. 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 Muna magana akan shi shirkan kansa. Su mutanen ne in za mu yi magana a kansu sai mu bi wannan ƙa'idojin. Amma in muna magana akan tsarin ba mu da bukatan.
Yawwa. A tsari kan a maye hukunci wadda ba na Allah ba da wani na Allah, wannan shirka ne ba ja.
Ba ja.
Don ana ja in ja da Allah, wannan babu ja. To amma su masu yin haka su nake magana.
Alhamdulillah. To shin irin wannan gwamnati kamata ya a haɗu da su ko kamata ya a rabu da su? Abin da muke magana akai kenan.
Yawwa, to kafin mu ce kamata a yi rabu da su ko a haɗu da su, na ce ba hukuncin da mu yi musu wanne ne, za mu ce kafirai ne ko ba kafirai ba ne? Wai abin da yake tambayan ka kenan.
Ba shine point ɗin da muke magana akai ba, a'a.
A shine point, a shine point.
Mun ɗauko magana ƙarƙashin aikin gwamnati ne.
Za kafirai ne ko ba kafirai ba ne, mushrikai ne ko ba mushrikai ba ne?
Mun ɗauko magana ƙarƙashin aikin gwamnati ne.
Mun yadda tsarin irin wanda to na
Yi haƙuri, ƙarƙashin aiki muke magana. Yauwa, maganan aikin mu tantance.
A ni kan ai na ce a shiga, ni kan na ce a shiga, kuma ina ba da dalili a littafi, na ce a shiga, ina ba da dalili.
Yauwa, shine wannan dalilin da ka kawo, ka yadda kai ma na mu'amalan ɗaya da ɗaya ne.
A'a, akwai wani wanda ba na ɗaya da ɗaya ba.
Kawo, kawo, ka kawo na gwamnati ka karanta.
A dan na siyasar nake son kama gaba ɗaya wannan masu tsarin abin nan shi ke son kawo. Na'am. A fatawa na lajina adda'ima ne lil buhuth al ilmiya a shafi na 384 yake cewa mawqiful muslimi min al Ahzab as-siyasiyya, me matsayin musulmi game da waɗannan ƙungiyoyi na siyasa? Abin da yasa na kawo wannan dalili shine duk waɗannan 'yan House of Assembly ɗin a ƙarƙashin siyasa aka zaɓe su, kuma da shi suke kafa dokokinsu.
Na'am.
Suka kawo wannan tsari ma wanda shike menene ba na musuluncin ba. Shine yake cewa ga tambaya ɗin: ba'adun nasi muslimin walakinnahum yankharituna fil Ahzab as-siyasiyya wa min bainil Ahzab imma tabi'atun li Rusiya aw tabi'atun li Amerika, wa hadhihi al-ahzab mutafarri'a wa kathira, amthal حزب التقدم والاشتراكية، حزب الاستقلال، حزب الأحرار، حزب الأمة، حزب ابن شبيبة الاستقلالية، حزب الديمقراطية، إلى غيرها من الأحزاب التي تتقارب فيما بينها. ما هو موقف الإسلام من هذه الأحزاب؟ ومن المسلم الذي ينخرط في هذه الأحزاب، هل إسلامه صحيح؟
Na'am.
Bari dan yi fassara saboda masu sauraro. Cewan sashin waɗansu musulmai suna kutsa kansu, suna shiga ƙungiyoyi na siyasa. Waɗannan siyasa ko dai su zanto suna bin Amerika ne ko suna bin Rasha. Waɗannan ƙungiyoyi suna nan daban-daban daban-daban. Ya ce misalin su akwai Hizbut Taqaddum, waɗannan sunan ƙungiyoyi ɗin da na siyasa. Da Hizbut Demokradiyya, wato da ƙungiyar menene Democratic Party da sauransu. Ila gairi hamin al-ahzab, da waɗansu su na ƙungiyoyi. Allati ta taqarabu fi ma bainaha, wadda kusan aqidunsu da rayukansu kusan yana kusanta da juna. To ma huwa al-mawqif al-islami min hadhihi al-ahzab, menene matsayin musulunci a waɗannan ƙungiyoyi din? Wa min al-muslimi, me matsayin musulmi alladhi yankharitu fi hadhihi al-ahzab, me matsayin musulmi wanda zai kutsa kansa cikin waɗannan ƙungiyoyi? Hal islamuhu sahihun, shin musuluncin sa daidai ne? Jawab ga amsan da ya bayar, ya ce man kana ladaihi basiratun fil Islami wa quwwatu imanin wa hasana islamiyya wa bu'd nazar fil awaqib wa fasahati lisanin wa yaqwi ma dhalika ala an yu'athira fi majra al ahzabi fayuwajjihuhu tawjihan islamiyan falahu an yukhalita hadhihi al Ahzab aw yukhalita arja'ahum liqabul al haqq عسى أن ينفع الله به ويهدي على يديه منين ويهدي على يديه من يشاء فيترك تيار السيء من السياسات المنحرفة إلى سياسة شرعية عادلة ينتظم بها شمل الأمة، فتسلك قصد السبيل والصراط المستقيم، لكن لا يلتزم مبادئها المنحرفة. ومن ليس عنده ذلك الإيمان ولا تلك الحثانة ويخشى عليه أن يتأثر ولا يؤثر فليعتزل تلك الأحزاب اتقاء للفتنة ومحافظة على دينه أن يصيبه منه ما أصابهم ويبتلى بما ابتلوا به من الانحراف والفساد وبالله التوفيق. Waɗanda suka amsa wannan tambaya akwai Abdullahi Qauda, akwai Abdullahi bin Gadiyan, akwai Abdul Razak Afif, akwai Abdullahi bin Abdul bin Baz. Fassara shine cewa amsa shine wanda ya kasance yana da basira na musulunci, yana da ƙarfin imani, yana da abin da zai kange shi daga musuluncinsa ba zai ridda ba, yana kuma yana da kyakkyawan hange wajen awaƙi, yana kuma da fasaha a harcensa, yana da ƙarfin da zai iya tasiri a cikin wannan ƙungiya ta siyasa ta demokuraɗiyya ko watanta, zai zuwa gaba ma zai iya taujihin taujihi na musulunci, to ya halatta ya cuɗanya da su, ya shiga cikin su. Ya ce ta yiwu ma Allah ya amfanar ta hanyarsa, ya shiryar da wasu ta hanyarsa, ya canja ainihin wannan tarartsatsi na siyasa wadda take karkacecciya zuga siyasa na musulunci wadda take adala, wadda da wannan ne haɗin kan al'umma zai haɗu. Na hakan nan ya shiga kyakkyawan hanya, hanya mai kyakkiya, amma kar ya lizimci mabadi'un nasu wadda ke menene munharifa. Duk wanda ka san wannan abu shirka ne, ka san ya saba ma Allah, sai mutum ya kauce musu. Kuma wanda ya zanto bai da imani, bai da wannan katanga, ana ji masa tsoron abin, kar ya yi tasiri a kansa, to wannan ya kaurace ma waɗannan ƙungiyoyi na siyasa don ya kauce ma fitina, ya kauce ma addininsa, don kada abin da yake samun su na musiba shi ma ya same shi, abin da aka jarrabe su shi ma a jarrabe shi na daga wannan karkacewa da barna. Dalilin da na kawo wannan shine cewa an yadda a fatan waɗannan da suka bayar, idan mutum zai iya yin kawo gyara ya shiga siyasa. In ko ya shiga siyasa a irin wannan siyasa ta demokuraɗiyya, dole zai zalunci waɗannan dokokin, ko yana so ko baya so. To nan shine nake cewa tunda za su lizimci wannan siya dokoki, shin za mu iya ce musu kafurai a matsayin wanda ya shiga da niyyar ya yi gyara, yana ga zai iya yin tasiri a cikin wannan siyasa da ya shiga har ma ake kafa dokoki da shi? Kaji abin da nake cewa. Wannan kuma bata wasu bin ba su ka ba akan abin da ya shafi demokuraɗiyya da siyasa. Na'am.
Allah shi gafarta malam, shin akwai zargi ne batun cewa mutane kafirai daga wajenka zuwa wajena ko babu?
Eh, na'am. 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 Eh, akwai zargi.
Yawwa, na gane akwai alaman haka.
Akwai zargi. Yawwa. Akwai haka.
Saboda haka mu muna magana akan za a iya aikin da tsaya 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 tsaya.
Yawwa. Eh, ka san abin da yasa a ce akwai haka? Ka san da yasa abin da aka ce kace to bismillah, to bismillah.
Ka yi bayani, zan yi bayani. Ka gane ko?
Eh.
Na yadda yanzu akwai haka, ai ba wani batu, na yadda yanzu.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Ka gane abin da muke magana shine za a iya aikin gwamnati ko ba za a iya ba, ya halatta ko bai halatta ba. Kai kana tsallaka kana maganan mutumin mutumin.
Eh.
Na yi ta dakatar da kai, na ce ɗazu na faɗi dawabit, eh, ka ce har da littafi ma, amma ka fasa tun da na faɗi wannan dawabit ɗin kuma ya dace, ko ba haka ba?
Eh, eh, eh.
Na ce maka haka nake, ka zace ni kamar da na zace ka.
Eh.
Duk da haka duk abin da ka juyo sai ka zo ka ce za mu ce kafiri ko ba za mu ce ba.
Eh.
Batun cewa mutum kafiri ko ba haka ba, waɗannan sharuɗan in ba su cika ba, ba a maganar su.
Eh. Eh.
To amma yanzu kafirci mutum, misali akwai mutumin da ya zo a cikin Sahih Bukhari, mutumin da ya zo mutuwa bai taɓa aikin alheri ba kamar da manzo Allah ya ce.
Yawwa. Eh.
Da ya zo mutuwa sai ya tara ‘ya'yansa ya ce in na mutu ku ƙona ni, kuma ku sheƙe wato abin ɗin nawa, tokattawa.
Eh, na'am. Mm, yes. Ah, to kana eh.
To da aka yi haka abin da ya ce da Allah zai samu iko a kaina, la'in qadara Allahu alayya la yu'azzibani azaban, ko ba haka ba, da zai same ni, da zai iko ya same ni, to zai halakar da ni, amma in na yi haka shine ba zan tsirata daga azaba.
Ba zai iya samu eh.
Ibnu Taymiya ya ce kaga akwai kafircewa kuduran Allah, akwai kuma wato rashin yadda da tashin kiyama.
Eh. Da tashin kiyama, eh.
Amma saboda a jahilce sai ma Allah ta'ala ya fi masa, dan ya tambaye shi me yasa kai haka, sai ya ce
Jayyid, jayyid, jayyid.
khashiyatuka ya rabbi, sai ce na gafarta maka, ko ba haka ba?
Eh, ana gafarta maka, jayyid, eh.
Mu muna la'akari da wannan. To amma yanzu misali ni na sani kai ka sani, sai na ce to wannan mutumin tun da ya tsira, ni ma bari zan zauna ba zan yi aiki ba, na tashi in yi wa ƴaƴana wasiyan a kona ne, zai yiwu?
Yawwa. Eh, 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 eh. A'a, ba zai yi ba.
Yawwa, abin da nake magana, dakata a karmaka.
To nan to bismillah.
Tun da waɗannan mutane abin da suke yi akwai abin da ke kafirci a ciki, yanzu ba su ba, tun da wa'azi bai kai musu ba ma ba maganan su ba.
Eh, yawwa.
Yaya batun tsarin? Tun da da ba a magana a kai, mu yi magana batun tsarin, kowa ya san matsayinsa a cikin wannan tsarin, ko ba haka ba?
Yawwa. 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 Alhamdulillah, alhamdulillah. Da ni da kai dala nace ba da ni da kai ba ma ja Muhammad Yusuf, to bismillah.
Amma ba turawa za mu yi ba don saurara, a'a, abin da kai kake yi shine a tura mutanen kawai kowa ya je aiki saboda abin da kake tsammanin zai same mu.
Mm. Eh, eh,
To wannan, ka gane, wannan siyasa, yin siyasa, yin shiga cikin ƙungiyar siyasa da shiga gwamnati ba ɗaya ba ce, ko ba haka ba?
eh, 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 eh. Mm, mm, eh, eh, eh. Alhamdulillah nace ba ka da ka eh, na'am.
Yanzu misali akwai political party, dan kai ɗan siyasa ne ba a cewa kai ne gwamnati sai in ka zo ka yi zaɓe ka ci.
Eh.
Amma abin da ya shafi gwamnati ga abin da Ibn al-Qayyim yake cewa.
A kafin ka karanta dan saurara kaɗan.
Na'am.
Dama ni abin da nake ƙoƙarin mu je da ni da kai mu yarda cewa tsari ɗin Ba daidai ba ne. Dama duk wani tsari yawa akwai abin da yake kafirci, akwai da ba kafirci.
Mu ce kafirci
Wannan mun da ni da kai mun daidaita a baya, amma nan ne saura da ni a to wannan mun daidaita da ni da kai, kar mu koma ba.
in dai doka ne wanda ya ci karo da dokan Allah. To shine.
Mun yadda akwai kafirci, akwai da ba kafirci ba.
A to ya zaka ce ba kyau ko kuskure?
A'a, to ka saurare ni mana. Abin da nake cewa da ni da kai mun yadda akwai kafirci, akwai da ba kafirci, akwai kuskure, akwai da ba kuskure ba. Har na ce maka ba dai ba da ka yi ka ce duk wani tsari sai an samo shi ko a Qur'ani ko hadisi. Na ce maka akwai tsare-tsaren da yanzu na kawo maka da yawa yawa.
Kuma na yi maka bayani ba?
To nan ne abin da nake cewa mu yarda mu ba su uzuri, waɗannan mutane jahilai ne. Sakamakon haka ba da mu ce musu kafurai ba. To tunda ba da mu ce musu kafurai ba, sai mu ga shin wannan tsari din yanzu za a shige shi ko ba za a shige shi ba. Ni nace za a shige shi, ni nace za a shige shi, kai kuma kace ba za a shige shi ba.
Yawwa, shine matsala. Ni kuma na ce ba za a shige shi ba. Eh,
To tunda kace ba za a shige shi ba, kaga kai ma kana da bukatan ka kawo magabata a kai cewa ba za a shige shi ba. Yawa, da suna karanta na Ibn al-Qayyim din.
yawwa, shi wannan kuma ka gane cewa ya yi magana ne akan ƙungiyar siyasa ba akan gwamnati ba.
Eh,
Sannan kuma bayan wannan ya yi magana akan ga wanda zai shiga, ga wanda ba zai shiga ba.
ai yanzu a ƙasar nan, ai yanzu a ƙasar nan baka zuwa ka zama House Assembly sai ta hanyar siyasa, bai yiwuwa. Kai ma ka san haka, na san haka.
Ba
Yawwa, dan ko independent ma an hana shi tsayawa, ka san haka, na san haka.
wannan suna magana akan ƙungiyar siyasa. Sannan wato ainihin Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, mujalladi na ɗaya kenan, wato a mai dunkulalle an haɗa mujalladi biyu, shafi na 48.
Bismillah. Na'am. Na'am. Eh, na'am. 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 Eh, na'am. Eh. Eh, na'am.
A ciki yana fassaran ɗagutu, sai ce wa ɗagutu kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'in.
Eh. Eh, na'am. Na'am. Eh, na'am.
Duk abin da aka ƙetare wa bawa iyakansa, wannan abun bauta ne, gunki ne mutane suke bauta, ko kabari, ko abun biyayya ne kamar malami mai ba da fatawa, ko abun biyayya ne kamar sarki mai ba da dokoki, wannan duk ɗagutu ne.
Mm. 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 Eh, na'am. Eh, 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 na'am, na'am.
Sai ce fa ɗagutu kullu qaumin, ɗagutun kowace jama'a, man yatahakamuna ilaihi, wanda suke kai ƙara wajensa, ghairallahi wa rasulihi, ba Allah ba, ba manzon Allah ba, aw ya abudunahu min dunillah, ko suna bautansa ba Allah ba, wannan gunki ne.
Eh, na'am. Mm. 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 Eh, na'am. Eh. Eh, dan yawa, dan matso da dan ka shiga.
Aw yattabi'unahu, ko suna bin sa ne ala ghairi basiratin min Allah, ba bisa basira ba, abinda suke bin shi su ma ba su sani ba, kawai suna bin shi ne ido rufe.
Yawa. Na'am. Eh, na'am.
Aw yuti'unahu fi ma la ya'lamuna annahu ta'atu lillah, ko abin da suke bin yanzu ba ka da hujjan kace ba kace kafirci ne, amma su ma kansu ka tambaye su ba su ce musulunci ba, to wannan mutumin shi ma dagutun su ne a fahimtar Ibn Qayyim.
Eh, eh. Eh, eh, na'am.
Fa hadhihi tawagitul alam, waɗannan su ne dagutun duniya. Idza ta'ammaltaha, in kai la'akari da halin su, wa ta'ammalta ahwalan nasi ma'aha, kai la'akarin halin mutane tare da waɗannan dagutu, ra'aita aktharuhum, zaga da yawan su, min ibadatillah, sun kaura daga bautan Allah, ila ibadati tagut, sun koma bautan dagutu. Wa an tahakumi ila Allah wa ila rasuli, sun kaura daga bautan wani, wato kai ƙara wajen Allah da manzo, ila taguti, wajen dagutu. Wa an ta'atihi wa mutaba'atihi, sun kaurace wa bin Allah da yi wa manzon Allah mutaba'a, ila taguti wa mutaba'ati, sun koma bin tagutu. Wa haula, ya ce waɗannan mutane, lam yasluku tariqan najina, ba su shiga har hanyar masu tsira ba, alfa'izina, masu rabauta, min hadhihi al'umma, a cikin wannan al'umman, wannan masu tsira masu rabautan, wa humus sahaba, su ne sahabbai, wa man tabi'ahum, da wanda suka bi su. Wala qasadu qasdahum, manufan su ma daban ne, bal khalafuhum fi tariqi wal qasdi ma'an, sun saba musu akan hanya da manufa duk gaba ɗaya. Summa akbara ta'ala an haula'i bi annahum idza qila lahum, sai Allah ya ba da labarin irin waɗannan mutanen an ce musu ta'alau, ku dawo, ila ma anzalallahu, zuwa ga albin da Allah ya saukar, wa ilar rasuli, da abin da manzon Allah ya ce, a'radu an zalika, sai su bijirewa wannan, walam yastajibu lida'i, ba sa ansa kiran mai kira, wa radu bi hukumi ghairihi, sai su yadda da hukuncin waninsa.
Gairi.
Summa tawa'adahum, sai Allah ya yi musu narko, ya zarazanar da su, bi annahum idza asabatuhum musibatun fi uqulihim, idan musiba ta samu hankalinsu suka kasa fahimtan Allah ko addininsa, wa adiyanihim, musiba ta same su a cikin addini suka samu rarraba, wa basairihim, da basirarsu suka kasa fahimta, wa abdanihim, da gangan jikinsu, wa amwalihim, da dukiyansu, bi sababi iradihim amma ja'a bihi rasul, saboda sun kaucewa abin da manzon Allah ya zo da shi, wa tahkimi ghairihi, suka yi hukunci da wani abu, wa tahkumi ilai, suka kai kara wajen wani abu, kamar yadda Allah ya ce fa in tawallau, in sun bijire, fa alam, ka sani, annama yuridu Allah, Allah yana nufin an yusibahum, ya taba su, bi ba'd zunubihim, da shashin zunubinsu.
Eh, na'am.
In haka ya same su, tazaru, sai su ba da uzuri, bi annahum, cewa su, inna ma qasadul ihsana, su manufansu kawai kyautatawa ne, a samu dan ha wat tawfiqa, da dacewa, ai bi fi'ili ma yurdil fariqaini, suna so su yi aikin abin da zai gamsar da bangarori guda biyu.
Eh.
A musulunci ba su saba ba, sannan kuma a dokan kasan ba su yi asara ba. Yuwafiqu bainahuma kama yaf'aluhu man yarumu tawfiqa, kamar wanda yake nufin a samu haɗe waɗannan tsarin da wannan tsarin, ma'ana ai aiki da wannan tsarin, ai aiki da wannan tsarin, tsakanin ma ja'a bihi rasul wa baina ma khalafahu, abin da manzon Allah ya kawo da abin da ya saba na manzon Allah.
Eh.
Wa yaz'umu annahu bidhalika muhsinun, kuma ya ce wannan din kyautatawa ne, qasidul islahi, islahi yake nufi, wa tawfiqi da dacewa.
Gyara, eh.
Wal imanu, mala ya ce imani inna ma yaqtadi ilqa'ul harbi baina ma ja'a bihi rasul wa baina kulli ma khalafahu. Imani na gaske yana nuna kawai ka shelan yaƙi ne. In aka ce ka yi shelan yaƙi, dan a fahimce ni, ba ana nufin yanzu ka ɗauki takobi ka fita ba. Ka yi tanadi kamar yadda Allah ya faɗa, tanadin imani, tanadin dukkan abin da Allah ya faɗa na ka shelanta rabuwa da yaƙi tsakanin waɗannan, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, da dukkan abin da ya saba wa manzon Allah, min tariqatin, wannan abin tariqa ce, wa haqiqatin, kamar yadda su yan ɗariƙu suke kira haqiqa, wa aqida ko aqida, wa siyasa ko siyasa, wa ra'ayin ko ra'ayi. Fa mahadul imani, madar imani, fi hadha, a cikin wannan, alharbu ne, yaƙi ne, lafi tawfiqi, ba haɗuwa ba ne. Wa billahi tawfiq. Wannan shine maganan Ibn Qayyim shi kuma akan wannan mas'ala.
Eh, to amma nan abin tambaya nan, ka yi karatu, dogon karatu, ban san wani point kake so ka tayar a nan ba gaskiya.
Point ɗin da nake so in tayar a nan, na farko in sanar da kai cewa waɗannan mutane ko da hukunci yanzu kamun a sanar bai hau kansu ba, a yadda malamin ya ta'arifin tagutu, sun shiga cikin tagut saboda alhukum bi ghairi ma anzalallah.
Eh, eh, A'a.
Sannan na biyu, wannan malamin yayi bayani akan waɗannan tagut, tsarin su da tsarin Allah ba sa tafiya kafa da kafa.
Ya
In tsarin Allah kake bi, ka bi Allah kawai.
tsarin bai hau kansu ba, hukuncin bai hau kansu ba. Dalili, da ni da kai nan mun daidaita, muka ce kafin kai saurare ni mana, to ai na baka dama kai magana, ni maka dan bani dama mana.
Abin da yake baka
Da ni da kai nan mun daidaita, muka ce kafin ka ɗora wa mutum wani abu akan wani tsarin da zai kai shi ya zama kafirci, ko akan wani hukuncin da kai shi ya zama kafirci, dole waɗannan abubuwa guda huɗu sai an same su. Ko ba haka ba ne? Kar ka manta ba, ina mai da mu baya ne, kar mu warware kanmu. Shine cewa menene? Na farko, ya zanto bai da tawili.
Wato ina jinka, ina jinka.
Dan saurare ni mana. Ya zanto bai da tawili. Bayan bai da tawili, bai da wata shubha akan wannan abu.
Ina jinka, ina jinka.
Bai da tawili, bai da shubha. Waɗannan mutane yanzu su 'yan siyasa ɗin nan, don Allah, don Allah, ina son tambaye ka, ka same su ka ce maka ba da tawili, ba su da shubha?
Ba matsayin su muke magana a kai ba, matsayin shiga gwamnati, matsayin su.
A'a.
Dakata, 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 bari ni ma tambaya ɗaya.
Kai, a'a, saurara. Kai fa kace fa sun riƙe abu dagutu. Maganar gwamnati da ake magana da kan dagutu, har kace ya zama dagutu, sun riƙe dagutu, ba su ba? A'a, Muhammad Yusuf, kar mu wuce nan.
Bari in gaya maka.
Kai fa kace a abin da kanta na Ibn Qayyim cewa sun riƙe shi ya zama dagutu.
Eh.
Nizami yana riƙon nizami ya zama dagutu ne?
Bari, bari, bari mu karanta, bari mu karanta,
Nizami yana riƙon nizami dagutu ne? Wa yake riƙon wani dagutu? Har ma ka karanto da malamai da su wane ne, duba ka sake karantawa.
bari mu karanta.
Yawwa, sake karanta daga farko.
Wa tagutu kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'in.
Yawwa. Na'am. To, je ka. To fa fasara.
Ma'bud abun bauta, gumaka, kaburbura, bishiyoyi, tauraro, wata da sauransu, duk abin da mutane suke bauta wanda shi din ya yarda da bautan.
To. Ehe. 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 Yawwa, yawwa. Ya yadda da bautan jayi.
Amma in Isa ne ko Uzairu, shi baya ciki, ko wata ko tauraro.
Yawwa. Eh, baya ciki. Na'am. Ci gaba. Aw wanda ake bi, je ka dai, je ka, je ka.
Matbu wanda ake bi. Eh, to ai sai shi ma ka nemi bayani akai.
Yawwa. A ai bani ba, akwai inda ke neman karin bayani din, ba nan ba. Na a fili yake skiliya, je ka.
Matbu, yanzu na bi fatawan malami wanda ya saba Allah da manzon Allah, ya shiga ciki?
Eh. Ya shiga ciki mana.
To
To in ka bi fatawan malami da ya biye wanda ya saba da Allah da manzo Allah, mutumin ne ake magana ko tsarin?
yawwa, ai yanzu ba maganan mutumin mu ma muke yi ba. Yanzu na ce maka maganan mutumin ne?
Ha? Ha? Kai kace mutumin da ya bi fatawan malami wanda ya saba mana Allah da manzonsa, ba mutumin ba kenan, wa kenan?
A'a, ka yadda yanzu?
A kai ne da ce ka yarda, ai kai ne da ce ka yarda kan mutumin ne.
Kan me?
Kan mutumin din da ya biyayya din.
Eh, shi ake magana ba?
Shi ake magana. Yi, shi ake magana, ba tsarin ba.
Muje, muje. To wannan matubu din wanda ya biyayya ake bi ake magana?
Yawwa. Wadda ake bin sa.
Yawwa, wanda ake bi.
Ismul maf'ul.
Yawwa, wata ake bi ko?
Wadda ake bi.
Barakallahu.
Yawwa.
Shi yake zama dagutun.
Eh, eh, eh.
Aw muta.
Ko wadda duk dai je ka din.
To fa tagutu kullu qaumin, kowace al'umma dagutun su man yatahakamuna ilaihi ghayra Allah wa rasulahu, da suke kai karansa ba Allah ba manzon Allah ba.
Na'am. Eh, eh, eh. Yawwa.
Me wannan me yake nufi?
Wanda ake duk wanda ake kai karansa wajen wadda ba Allah ba dagutu ne. Wannan mun daidaita. Baje.
Aw ya abuduna min dunillah, ko suna bautan shi ba Allah ba.
Yawwa.
Aw yattabi'una,
To su a'a, tsaya mana. Aw ya abuduna min dunillahi, wa kenan ake nufi ne?
duk abin da ake bauta ba Allah ba, gunki, kabari, waye duka.
Yawwa, to ci gaba.
Aw yattabi'unahu ala ghairi basiratin min Allah, ko suna ana masa ittiba'i wa malamai da suke ba da fatawa in har ya saba wa Allah da manzon Allah.
Yawwa. To nan kuma su ake magana ne? Eh, eh. Eh, ai wai wa ake magana a nan?
Wannan yattabi'unahu, wanda ake bi din shi, eh, sai ake bin sa ba tare da basira ba, shi wannan shi ma dagutu.
Yawwa, ke bi, yawwa, suke bin sa. Yawwa, eh, ci gaba. Da basira ba. Yawwa, kenan nan magana nawa ake yi a nan? Da tsarin ne da mai bin ko a tsarin kawai ake bi, ake magana nan?
Kamar ya
A tsarin ne nan ake magana ko mai bin tsarin?
shi wanda ya tsara tsarin da tsarin.
Ai dole ka fitar da shi tsarin.
Wanda ya tsara tsarin. Kenan ana magana shi wanda ya tsara tsarin da kuma mai bi.
Ai waɗannan ukun duka sun shiga, da wanda ya shiga da tsarin gaba ɗaya duk sun shiga.
To shikenan. Dan yattabi'una wanda suke bi din, je ka ci gaba. Yawwa to.
Ka gane ko?
Yawwa.
To, aw yattabi'unahu ala ghairi basiratin aw yuti'unahu fi ma la ya'lamuna annahu ta'atun lillah, ko suna masa biyayya a abin da ba su san da'a ne ga Allah.
Yawwa. Kaga kenan ana maganan yanzu akan shi su waɗanda suke biyayya din. Haka ne?
Aw yuti'unahu, yawa, shiwa shiwa, eh, yawa, fi ma la ya'lamuna annahu ta'atun lillah.
Shi ne ma suna masa biyayya su ɗin kenan. Shi ɗagutu ɗin. To. Eh, eh,
Fa hazihi, waɗannan abin da muka lissafa gaba ɗaya su ne me?
eh, eh, ci gaba.
Tawagitul alam, dagutan duniya. Idza ta'ammaltaha, in kan la'akari da su a yau, wa ta'ammalta ahwalan nasi, ka dubi halayen mutane ma'aha tare da su, ra'aita aksaruhum, za ga mafiya yawan mutane min ibadatillah sun kaura daga bautan Allah ila ibadatit tagut, sun koma bautan tagut.
Eh, eh, Yawwa, to kaga yanzu nan ne kaga inda mun ce maka ana magana akan su masu bin ɗagutu ɗin. To ba ka yi wa mutum hukunci da cewan yana bin ɗagutu sai in ya yarda da cewan yana bin sa ne ibada yake masa.
Yanzu hukuncin haka ne ko ba haka ba? Maganan hukunci muke yi, ba maganan mutumin ba.
A'a, a'a, magana hukunci, a'a.
In kana so mu koma maganan takfir al-mu'ayyan ko takfir al-mutlaq, sai mu koma wannan fannin.
Eh, dukkan su abubuwa ne da suke da alaka da wannan.
In ba shi kake faɗa, a'a.
Ni abin da nake cewa takfirul muayyan yana ciki kuma nizam yana ciki.
To yanzu abin da nake gaya maka, duk inda ka ga ko malami ne ya rubuta na karanta ko ni ne na faɗa, bisa bin waɗannan sharuɗan tukunna za a ayyana.
Eh, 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 ba za a ayyana ba.
Amma in ba a bi wannan sharuɗan ba, ba za a ayyana.
Ni abin da nake na yarda da haka.
Ka yarda da haka? Shi kuma abin da na ɗora a cikin ƙasar kenan.
Eh, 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 eh,
To saboda haka kasantuwan ba zan ayyana mutumin ba ya wanke abin ya zama ba kafirci ba.
eh, yawwa, amma shi ba kafiri ba ne. Yes, ba kafiri ba ne ba. Magana ta ilimi muke yi. In kafiri ne karanto gurin mana, shi ba kafiri ba ne. A ahli suna tafiya, zaka iya cewa aiki kafirci ne amma baka saka cewa mai shi kafiri ba. Abinda nake so ka zo kenan.
Yanzu ba shine muke magana akai ba.
Shi muke magana.
To shine tunda
Da Allah, waye magana ta nan ne? Mun ce ku dan yi haƙuri da Allah, ku bar mu, kar ku daina da sabaki, ku bar mu. Ai kuna fahimta ba kuna fahimta aka saka ba za a kai ƙasar ma jama'a ma su ji duk abin da aka yi. Ƙoƙarin gaskiya muke so mu fito da ita. Da Allah ku yi hakurin sauraro. Bismillah malam.
ko ba haka ba, shi wannan mutumin in har in daga baya waɗannan sharuɗan suka kau, me matsayinsa?
Eh, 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 yawwa, idan waɗannan sharuɗa suka ba ma suka kawo suka ce suka cika a kansa, ya zama kafiri.
Suka cika a kansa shi ɗin. Yawwa, to yanzu ba
Dan mu ba murji'a ba ne a ce kuma ko da kalmar ridda mutum ya abun kafirci a ce bari abin nan ɗinsa ba.
jazakallahu khairan.
Yawwa.
To yanzu misali da Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah su suka hana mu ayyanawa don shari'an Allah ne, ko ba haka ba?
Eh, na'am. Na'am. Eh, eh, yes, yes, eh, na'am.
Rashin ayyanawa saboda kai yanzu Allah ta'ala ya hana ka a matsayinka na kai ɗan adam, kar ka hukunta masa bawansa a matsayin murtaddi ne ko kafiri ne sai ka bi waɗannan ƙa'idoji.
Mm, eh, eh, eh,
Tana iya yiwuwa kai saboda baka bi wannan ƙa'idojin ba aka hana ka, amma shi ya dace.
eh, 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 tana iya yiwuwa, tana iya yiwuwa.
Tana iya yiwuwa haka. Tana iya yiwuwa, yauwa, tana iya yiwuwa kuma bai dace ba, ko ba haka ba?
Tana iya yiwuwa bai dace ba, na'am.
A wajen Allah yanzu kai bautar da kai yayi, kar kai takfirul muayyan sai ka bi wannan tsari.
Yes.
Amma a wajensa shi hukuncinsa yana nan, shi ya san matsayinsa.
A yana nan. To kuma bara mu shiga wannan hukunci ba, dama abu ne na Allah.
Barakallahu fi. Yauwa, to yanzu ka yadda ba akan batun muayyan ko me, tunda mun yi magana duk gaba ɗaya abu ɗaya muke faɗa, ba akai muke magana ba.
Yawwa, abu ne na Allah. Duk mun yi gaba, eh, eh.
To
A kai muke magana mana, gashi kuma ka karanta kuma ana magana da wanda ya bi da tsarin da aka bi, ai kai muke.
a'a, to tsaya, yanzu yin aiki tsakanin su, yin aiki ƙarƙashin su, shi muke magana akai.
Yawwa, karatun da kai ne ya taho da shi. Eh, eh. Ai shine nace maka, ai mun riga mun faɗi yin aiki a tsakanin su, nace maka ja'izi ne.
Ni kuma nace ba ja'izi ba ne.
Illa iyaka su kace ba ja'izi ba ne, shine kake karanta dalilan ka kuma ni ma karanta maka dalilai na. Sannan akwai daga cikin dalilan da nake son kawo maka wadda in ka gama karantawa, shine wadda na faɗa muqaddimata, sai in ka gama karanta.
A ka ce maimaita ne.
Eh, ai kusan mun zo kan point. Mun zo point da ni da kai mun yadda.
Eh, a ga inda nace ba a haɗu, ya ce ba a haɗuwa da su, da su waɗannan tawagitai ɗin.
Eh, da susuwar. To, eh, eh,
Saboda me? Saboda su ɗin sun saba wa sahabbai, sun saba wa tabi'ai.
eh, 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 mm,
Ka ji wannan? Sau sannan kuma daga baya sai ya zo ya ce irin waɗannan mutane waɗanda idan bala'i ya same su sakamakon rashin bin shari'ar musulunci, sai zo suna ba da uzuri akan cewa su suna nufin ihsani ne da kyautatawa da taufiki da zaman lafiya da islahi, ko ba haka ba?
eh, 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 mm,
Sai shi kuma ya ce wal imanu, imanin gaske, inna ma yaqtadi ilqa'ul harbi bayna ma ja'a bihi rasul.
mm, eh, eh,
Kawai abin da yake nefa shelan yaƙi tsakanin abin da manzon Allah ya kawo wa baina kulli ma khalafahu, da duk abin da ya saba wa na manzon Allah.
mm, mm, eh,
Wannan abin tariƙa ce, haƙiƙa ce, aƙida ce, siyasa ce, ra'ayi ne. Fa mahdul imani, tsantsan imani fi hada a wannan alharbu ne, yaƙi da lafi tawfiqi, ba haɗuwa ba, billahi tawfiq.
eh, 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 eh.
Shine point din da nake faɗa.
Eh, to ai shine na ce maka ba, point ɗin da ka kawo nan ya yi magana akan ainihin tsarin, ya kuma yi magana akan menene su ɗagutu ɗin, ko ba ka ba ne?
To kuma a shari'ar musulunci ba ka cewa mutum ɗagutu in mutum ne sai ya yarda da bauta. Wannan da ni da kai ba mu ji haka. Haka ne ce sai ya yarda da bauta din. Sannan kuma ba ka ce wannan abu ibada ne sai in shi ya yarda da ibada. A ni yanzu tsakanina da kai, jayen da yake tsakanina da kai shine cewa ban yadda waɗannan waɗanda suke cin wannan tsari na gwamnati cewa sun ɗauke shi a matsayin ɗagutu ba ne, ban yadda kuma cewa sun ɗauke shi a matsayin bauta ba ne, balle har mu yi musu hukunci da cewa sun riƙi ɗagutu. Ka gane ba ainihin muhallin zan da ke tsakaninmu da kai? Ni ban yadda akan cewa sun ɗauke shi a matsayin ɗagutu ba ne, saboda lura da cewa akwai jahilci tare da su, akwai rashin sani. Kai duk wanda ka same shi ma ka masa interview zai ce maka bai yadda waɗannan yana bautan su ba ko ya yarda da su Allah ne. Babu wannan. Kaga wannan shine muhallin da zaɓi mu da ni da kai.
Cewa tunda babu wannan, tunda su ba su sani ba, tsarin ya inganta.
Malam, kar ka mai da mu baya mana, ya kamata mu je gaba.
A'a, ai abin da zaka dan na ce tsaya in na
Da ni da kai tun farko sai da muka daidaita cewa tsarin nan akwai wanda ya dace, akwai wanda bai dace ba, akwai kafirci na duk mun faɗi wannan ƙasar ya ɗauka, sannan kuma ka zo ka mai da mu baya?
yanzu a'a, yanzu su waɗanda suke a ciki ka babba su uzuri, ko ba haka ba?
A ka mai da mu baya mana. Na'am. Eh, na ba su uzuri cewa ba kafirai ba ne.
To ina zuwa, ba kafirai ba ne.
Ba kafirai ba ne.
Yauwa, shine yanzu abin da muke nema, mu je a haka, mu je a haka taslimul jadali, ko ba haka ba?
Saboda ba su yarda bautan suke ba. Eh, eh, eh.
Ina waɗanda suke aiki, ya halatta ya aiki da wannan tsarin har da wanda ya sani din?
A'a, kamar yadda wanda ya sani mene?
Wanda ya sani yanzu, waɗanda ba su sani ba saboda uzuri, saboda tawili, saboda shubuha, saboda adamul mu'akhazati qabla al-inzar, su mun kuɓutar da su.
Eh, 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 mun kuɓutar da su.
To wanda ya sani kuma
Wanda ya sani shi kuma hukuncinsa ya dangana in zai shiga mai manufarsa.
kamar yaya?
Kamar cewa shin ya shiga ne don ya yi gyara? Don a shari'ar musulunci an yarda ko da guri da barna kana iya zuwa da niyan gyara.
Mhm. Mm.
Wannan abin da zan kawo maka shine sananne, in ka duba Adabu Zifafu na Albani ya nuna cewa misali zuwa wajen walima an kira mutum, idan abun akwai sabon Allah in ba za ka iya kawarwa ba kar ka je ka, amma za ka iya kawarwa fa za ka je.
Mm. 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 Mm.
To yanzu muka samu wani wanda yake ya ce shi dai yana ganin zai iya gyara, ya riga ya san wannan hukunce hukunce, amma ya shiga ne don ya yi gyara.
Mm.
To wannan ni ina bashi uzuri, ya halatta shiga.
Mm. Mm.
Amma wanda ya san zai shiga ba zai gyara ba, wannan ko ni zan bashi uzuri in dai har mutum zai halaka, addinin mutum da mutuncinsa da irdinsa ya yi masa a ainihin abin da ya shafi neman abinci ko neman duniya.
Mm. Mm. Mm.
Yawwa, amma wanda yake da niyan da ya gyara yana ga kuma zai iya yin gyaran, wani alhamdulillah yana ganin jaizi ne ya shiga.
Mm. Mm. Mm.
Amma wanda ya san ba zai iya tasiri ba, ba zai iya gyara ba, da ya je shiga tsarin da zai halaka ko kuma ya jawo masa fitina, wannan kusan da ni da kai a daidai muke, mun daidai cewa bai kamata ya shiga ba.
Mm. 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 Mm.
Kusan duk irin fatawar ma da ke cikin wannan lajana din kenan wanda suke bayarwa cewa duk wanda zai shiga wani tsari wanda bai da ƙarfin imani, abun ƙarshe zai bata masa rayuwarsa ta duniya da lahira, kare shiga.
Mm. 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 Mm.
Wannan kusan da ni da kai duk mun tafi akan wannan.
Mm. Wannan ka'ida a wajen malamai suna duba masalih kamar yadda shi ne kake ta magana a kai, ko ba haka ba?
Eh, eh, na'am. Eh, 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 na'am, eh, na'am, misali, eh, na'am.
Masalih, in abin zai kawo gyara sai a je a in abin ba zai kawo gyara ba sai a bashi.
Eh, eh, sai a bashi. Eh, yes.
To amma a wato a ciki Abu Ishaq Ash-Shatibi abin da ya kawo cewa shi masalih akwai masalih dunawi, akwai masalih ukrawi.
Karanta, karanta. Eh, na'am. Eh, yes.
Maslaha ta duniya gaba ɗayanta ba ta zama maslaha, gaba ɗayanta ba ta zama mafsada.
Eh, yes, wannan haka ne.
Idan ka ga maslaha ta duniya ce kowane iri ta al'ada, akwai mafsada a ciki.
Eh, eh, eh,
Idan ka ga mafsada na duniya inda na al'ada ne, akwai maslaha a ciki. In batun maslahar duniya ce, shari'ar musulunci yana duba menene ya fi rinjaye sai ba da daman yi.
Eh.
To amma in abin zai shafi maslaha ta lahira, ban gama ba ai.
In ɗan tare ka nan, in ɗan tare ka, in ɗan tare ka, to bismillah, bismillah.
Abin da zai shafi maslaha ta lahira, ya ce a nan in dai zai taɓi aƙida, zai taɓi tauhidi, ba a halasta ba mutum ya shiga cikin wannan ko ya aiki ko ya karɓi wannan. Wannan shine abin da zan karanta saboda shafin ya kai 15.
Bismillah, karanta. A na fi so in ka zo karantawa, ka riƙa karanta a taƙaice ko ka je straight to the point.
Don haka ba zan yi karanta ma gaba ɗaya ba. Eh.
Dai fi don saboda mu ci, saboda akwai abubuwa da dama da za mu tattauna.
Eh, shine yasa yanzu ai ba maganganun da na takaita maka a cikin wannan shafi 15 ɗin ya faɗi wannan masalih.
Yawwa. Eh, na'am, eh. Eh. To bismillah, karanta.
Amma maslaha ɗin nan ta lahira, ya ce al-masalih al-mujtalabatu shar'an wal mafasid al-mustadfa'atu innama tu'tabaru min haythu tuqamu al-hayati ad-dunya lil hayati ukhra.
Eh, eh, eh. Ukhra, eh.
Idan maslaha da ake neman kawo ta a shar'ance da mafsada da ake neman kawar da ita a shar'ance, ana neman wacce za a wato ta yadda zai zama a tsaida rayuwar duniya don ya amfani rayuwar lahira ne.
Lahira, eh, na'am.
La min haisu ahwa'in nufus, ba a duba son zuciya.
Yawwa.
Fi jalabi masalih al'adiya, wajen jan maslaha ta al'ada, au dar'i mafasidi al'adiya.
Yawwa. To kusan nan, to kaɗan dakata kar ka ci gaba.
Na na na
Wannan point da ka kawo ya ɗan isa kansa ma isa mu tattauna.
mm mm
Abin da nake cewa ba, akwai maslahar da shike.
mm
In ka dubi tsagwararta, ka dubi yadda take, zaka ga maslaha ce wadda shike kaman a duniya take.
mm mm mm
Amma in ka bi ta akwai maslaha na addini a ciki.
Ya dangana da yadda mutum ya kalli maslaha. Ita maslaha da yadda ka kalle ta ne. Wani zai kalli abu ya gano akwai maslaha, wani bai ne bare kalli ya gano akwai maslaha ba. Kamar darura ne. Wani zai kalli abu ya ce akwai darura, wani ya ce menene ba darura. Sai zanto ad-darura tuqaddaru menene bi qadariha. Akwai abin da kai a wurinka ka ɗauke shi darura ne, akwai abin da ba ɗauke shi darura ba. Akwai abin da kai a wurinka maslaha ne, ni ba ɗauke shi maslaha ba. In dan ba da misali, akwai abubuwan da mu muna ganin kamar maslaha ce ta duniya, amma za ta shafi maslaha ta lahira, ta shafi maslaha menene ta addini. Misali dan bayar a nan shine ɗauki yanayin ƙasar nan yanzu. Muna ce mutane su shiga aikin gwamnati, su shiga soja, su shiga ɗan sanda, su shiga sauran dukkan aikin force. Wani in ya kalli abun sai ce nan muna so mu saba musu maslaha ne don su samu aikin yi, saboda kada musulmai su zama fakirai, kar musulmai su zama matalauta. Sai ce iyakan maslahan ta tsaya nan kenan. To amma ni in na zo zan ce a'a, maslahan ta wuce nan. Maslahan nan ta kai mu ya shafi addini, ya shafi tsaron lafiyar musulmi, ya shafi tsaron al'umman musulmi. Misali mu ɗauki soja da ɗan sanda. Ƙasar nan muna tare da wadda ba musulmi ba. Idan wanda ya shiga aka tashi rikicin addini, muna kallo arna suna zuwa suna kashe mu, kafirai suna zuwa suna kashe mu. To mu muna ga akwai wadda in ya shiga zai iya kare mu. Kaga kare mu ɗin nan addini ne, zai kare 'yan uwansa musulmi.